Cewa duk ƙaramar hukumar Lere ba celebrity kamar ka.
To, alhamdulillahi gaye, na gode da kai maganan nan for sure. Ni ma na yi kacibar da abin nan jiya da na ga contact ɗinka akan wani yana tuntuɓa na akan ni ba celebrity bane, ni ba mawaƙi bane, ni ba kaza kaza bane, dai ga nan something else da yawa. To, haka ne, gaskiya da gaskiya, kamar maganar da yi tana kan hanyar gaban gaskiya, amma gaba ɗaya sai na lura ni wanda ya gaya maganan ba shi ya kamata ya kalubalance ni a kai ba, saboda ni gaskiya ma wallahi serious, ba wai maganan ƙarya ba, ko din ka gani yanzu ko wani fariya ko na abu, wallahi ban san shi ba, wallahi ban san shi ba. Dai na dai ga bidiyon shi jiya, amma ban ma san shi ba, ban san ma dan Lere Local Government bane. Ni na sha ma irin dai yan wani can site ɗinmu ne dai, ka san ward ɗinmu da girma. To, kamar da ya gaya, ni ba celebrity bane, ni ba mawaki bane, ni ba kaza kaza bane. In fa ya lura da ya san tarihi na, ni mahadi ne a Lere Local Government, mahadi mai dogon zamani. Kama a ƙwallo ne a ce ma Messi, a faɗa ma Cristiano, ka san sun yi lokacin su ne suna cin kan da wasu kuma again, ko ka ƙi ko ka so sai ka yarda da wannan maganin. To, ni mahadi ne a Lere Local Government, ya faɗa ya ƙara, in bai sani bai sani. In ya ce ni ba mawaƙi ba ne, ban cire mai baran katakaf arewacin Najeriya, ba arewaci ba dai, dangana har ga zuwa kudu, babu wani mawaƙi sama da DJ AB. Zan baka proof a kai. Ni kaman amini ne ni da DJ AB. Kur ya gani wai irin we so mun koma gida mun zama so calm, wannan reason ne based on the family da ka taso. Kamar in ka lura wannan za ga ni ne da DJ AB, kuma ka san akalla wannan hoton zai kai almost 10 to 15 years wannan hoton. Ka san dai dole ba ka san in dai ba da wani alaka da waka baran haɗu da DJ AB ba. Kowa ya san waye wannan DJ AB ne. Again, in kuma ya ce ni ba content creator ba ne, ban cire ma ba, a faɗin yankin Lere Local Government ni ne mutum first da na fara yin harkan comedian. Ba wai harkan comedian ba, ko yau na zo guri, kamar in na zo ma ni kawai taro ya tashi ne tun based on my own dress. In na ma sa kaya kawai ka san ni in na zo kawai taro ya tashi ne. Kuma kai shaida ne, in yana wannan maganan ne tun lokacin da asalin YSS Record take nan, an san waye AB, saboda ni kaman founder ne a ciki YS Record. In yau Abdullahi Ability na nan, shaida ne akan wannan maganan, Sililibi duka suna nan, muna da manyan mutane sun san wannan abin. Amma dai ka san based on the abu, in dai a fi ka fahimta a ciki, ka ku lokacin ku kunya wakan, amma gashi nan ko a rayuwar duniya ga akwai su ne Ramali, akwai su Raman Jago. Raman Jago ba su iya waƙa ba, amma su ne an san waye, suna cikin manya a crew din. Dole sai kuma an tafi da su. Still haka, in ka zo ka ce ni ba dan ƙwallo ba ne, again ni ba footballer ba ne, eh, da yana da tarihi na zai san ni dan ƙwallo ne. Tun na yaro nake amsa wani suna ma General Gatuso. Kaga alamun ni dan ƙwallo ne. Ni kuma ina da evidence akan harkan da ya danganci ƙwallo. Ni na samu ɗaukakan da ma I think dan ƙwallo akwai wanda ya zo former Nigeria player ne, ya buga World Cup, dan Super Eagles ne, ana ce mai Tijjani Babangida. In dai ka san shi, Allah ya ji kanshi, ya rasu. Shine wannan mijin wata yarinya, ita ma celebrity ne, Maryam Waziri. Wannan shine mijinta, gashi nan Tijjani Babangida. Ni ya taɓa samun needle a wuyana akan mazaunin dan ƙwallo ne. Kuma ni in kuma ya san shi, gashi nan ya buga Ajax, team ɗin ƙwallo ne. Kana ganin na ka san na wuce ka ce ba dan ƙwallo bane. Duk na karɓa kyauta a harkan ƙwallo, wannan still evidence ne, duk zan bashi a bayyane. Again kuma in ka zo ka ce wai a misalance ni ina asanni, ni ina asanni, ban cire ma ba. Capital local government muna da ward 11, ba wanda ya kai ni boys. In dai yara ne wanda suke karkashi na, babu.
Duk ƙaramar hukumar Lere.
Kaf ƙaramin hukumar Lere ba wanda ya kai ni boys. Ban cire ma ba, ko ina baka isa ka je ka dasa hoto na a faɗin ward ƙwaya 11 da muke da shi a Lere. Wallahi wallahi baka samu ka tara mutum 20, baka samu 15 sun san ni ba.
To yanzu dai a halin da ake ciki, ko ba haka bane, saboda kar mu ja mutane hiran ya tsayi sosai. Inkari suke yi a matsayin cewa duk ƙaramar hukumar Lere su sun yadda akwai celebrity wanda suka fi ka, suka fi ka komai da sauransu. Shin kai yanzu ka yarda da wannan batun su, ko kuma a'a, kana nan akan batunka ne na cewa duk ƙaramar hukumar Lere ba celebrity kamar ka? Ko ba haka ba? Saboda majority mutane wasu ba suna yin magana ba ne don a ɗau zafi ko kuma a yi wani abu, ko ba haka ba ne? Duka dai ana yi ne a matsayin waye kai, ni ma kuma waye ni.
Yawwa.
To akan irin wannan magana, saboda akwai maganan da ya yi muna wani hira ko a comment ne, na ga wani ya ce wai me yake takama da shi dan ana mai kyautan 200,000, 50,000, to yanzu ma za su iya ba shi 200,000 shi ma ya ci gaba da musu aiki. Shin irin wa'innan maganganun da gaske ne? Saboda mutane suna buƙatan abin da suka gani da idonsu ne, ba abin da suka ji an faɗa ba. Ya kamata ka faɗa musu ta ya aka yi irin wa'innan abubuwan suke shigowa cikin wato al'amuran rayuwanka gaba ɗaya.
To gaye, na ji maganan nan, gaskiya na ji, na gani, kuma ba wai ƙarya ba ne. Ai shi upcoming artist ne, ko me zai iya nema da shi, wannan ba matsala ba ne. In ya zo ya ɗauke ni ya bani 200,000 is not fair, ba komai ba ne. Kaga kila ma ni I think friend ɗina ne ko a Facebook ko a wani abu ko me. Dole dai kana faɗin local government, kana celebrity, dole ba sai ka bi ni. Na ƙara jaddada mai, dole sai ka bi ni. In dai kai ka tabbatar da kai a celebrity ne, dole sai ka bi ni. In kana neman followers ne, ka zo, mu ne followers. In dai followers kake nema kawai, ka zo, mu ne followers. In kuma abin ka kake so ya tafi viral, ka zo mu samu a tallafa ma juna. Ai ba wai wani abu ba ne, mu zo a haɗu a yi juna, a yi collaborating. Ai rayuwar duniya ba mugunta. Me yasa mostly za ga mutanen kudu sun fi mu ci gaba? Me a ciki? Lere Local Government ne, we are one. In ka zo, eh, wani da Allah ina da collaborating da kai, kila wani guri za ka min amfani, dan Allah ka zo a taimaka ai wannan abin. Me a ciki? It no fair, is man to man. Kai abokina ne, ni abokinka ne, ba wani girman kai zan ma ba. In kana maganan babe ne, wannan ita ne ta gaja girman kai. Kuma babe din ma, in dai baka da kacin label ne, za ta latsa ka ta inda take so. Amma fa in dai ka cire maganan babe ma, a Lere fa mu ne, ba wai iya Lere ba ne. Babe ba harkan babe din da bata kai mu har wani gari ba. Kana da toshe wani abin saboda based on da ka taso ne, ina ne familin ku, ina ne wani abu da zai faru. Amma ba wai sai ka fito ka nuna ma public ba, but fa mun nuna ma public din dan shi yasa muke ƙara gaya musu mu mahadi ne mai dogon zamani. Kai ka sani gaye, in kana bibiyan mu, in dai babe ne, babe ne, ka je ka faɗo yau duk yarinyar da ta fito a cikin faɗin Lere Local Government, ƙarya take yi. Ka nuna mata hoto na haka haka, ka nuna mata hoto na, ta ce ma bata san ni ba. Street ne, you are so calm. Wannan me a gidan iyayen kike? In dai ba kina da babban waya fa, dole fa sai kin ci karo da mu wataran. Wannan ka'ida ne. Shine muke cewa in aihuwa bai kawo ki ba, jego zai kawo ki. Kuma still da yake maganan wani evidence akan zai 200, ban cire ma ba. Ka faɗin yankin da local government, ai ba babe. Akwai masu kuɗi da akwai yaran masu kuɗi, amma ba sa fa proving kansu. In dai ke mace ne, baki isa ba, an fi ƙarfin ki a familin ku, baki isa ba. Ba wai na zo yanzu in kuma da ba Fati bane. No be only Fati go spend for me, ba iya Fati bane. Gaye, zan iya muna zaune da kai a nan, akwai wanda zan daga in kira, eh, wacce ba Fati bane first way mutumin spender na a rayuwa, ba ita ba ne farkon fa spender na fa. Ina da su saboda aure yanzu ba za ka iya ce ka ce ma mutum wai yanzu zaka ga sunan wani ko me, amma dai da wannan zan iya ga sunan mutane su yi spending a rayuwa na ma rashin hankali kan wani Fati. Gaye, ka san sunan Fati, bana so ina bayyana irin abubuwan ta ne. Kaga wannan yanzu abin da zai je viral ne, bana so ina bayyana irin sunan Fati. Amma wannan in na baka, kana gani, ka san wannan sunan waye. Na ina so nuna maka mara, amma kuma bana so saboda Fati tana so in dinga kulla sirrinta based on da abin da ka gane ba daɗi. Za ta ga abin kaman tana ɓata ni ne ko wani abu, ko ana ce kaza kaza ko me din tana labari na ko din wani abu. A it doesn't matter. Wannan kana gani, ka san abin da a rubuta, Fatima Usaini Abbas, ga kuma amount. Kai ka sani a faɗin yankin garin mun nan ba wata yarinya da ta iya wannan surviving din. Ko mai baban ki da shi, sai dai in zaki je kuma wani saurayin zai baki, ke ma ki ɗauka ki ba wani boyfriend ɗinki ko wani masanin ki.
Gashi wannan zan iya nunawa, amma wadin sai dai a wuce gurin. Ka gani, kaga kai sunan, ga suna, ni evidence din yana magana, ni da shi zan iya bashi completely wani transaction ina ko da me da ita completely. Still wannan gaye kana gani, ka san duka suna ɗaya ne. Wannan gashi dai kaga kuɗi da idanka, kuma wannan kuɗin dai ka san ba dai na hankali ba ne. Ko wanda ku fito uwa ɗaya uba ɗaya ba kowa zai iya ma irin wannan abun ba. Wannan kuɗi ne, gashi kowa na gani. Ba na so abin ya je ne saboda ita kanta Fatin ba ta so ina gaya, but ba inda za a yi in dai ni ba butuli ba ne daman na ma Fati butulci. Wannan kuɗi ne, gashi na nuna. Ba na so dai ina nuna ne, dole ka ɗan cire wannan gurin tunda abin ita kaga big actress ne, kuma kaga an zo ana irin fito da abubuwan nan nata kaman abin kila ta ji somehow.
Amma ka san da yake ai ba damuwa bane, saboda a matsayinta na celebrity dole a san alkhairinta da kuma menene, saboda ita kanta akwai abubuwa da za a ga majority mutane sukan yi magana akan ba ta yanayin magananta da sauransu. Duk da a matsayin mutum na celebrity dole dama wani abin ya faɗa dole wani sai ya jawo shi.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya gaye, ka taɓo min da yake mun ciwo, ka taɓo min da yake mun ciwo. Gaskiya da gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne. Inda za ka gane ni ɗan amana ne, ni ba butulu ba ne. For sure, for sure, in za a bi rayuwan abin da ya faru da Fati, a bar shi ta kwafsa a gurin wasu. Amma ka san fa ita rayuwar duniya, wanda ya ma halacci ko me zai ma, a bashi za ka iya gayan gaskiya a kan shi. A bashi Fati ta yi casting, ba wai na ce Fati bata kasta ba ne. Eh, Fati a bashi, eh, ta kasta, amma abin da fa yake faruwa da Fati ba wai abin da mutanen mu su ɗauko ba ne da zai ɓulle ko sun mata uzuri haka. A bashi ko Fati ta kyauta, eh, ta ce kaza kaza, for her own, wannan ra'ayinta ne. Ana cikin lokacin da ko kai ka ga dama yau ko a gidanku ne, in ka ce fa ba za ka yi abu ba, ka wuce mallakin wai 18 years ko wani abu, you are adult, za ka iya yi. Ba wai na ce a bashi, eh, Fati ta kwafsa. In jama'a za su ma Fati adalci, ba ta haka ba. Fati tana da kafa kafai na social media da yawa, eh, wacce a guri fa kin yi ba daidai ba, ba addini ba ne. Fati na responding message, Fati na jin magana. In ka bi ta DM ɗinta na Instagram, dole na san Fati ta ga message ɗinka, sai dai in magana bai mata daɗi ba ta ƙi ma reply. Amma in dai Fati za ka bi ta message ɗinta, guarantee na shan for sure wannan Fati za ta yi responding. Amma mutanenmu, abin da ya danganci iyaye, zagi, cin mutunci, kuma bayan kowa a rayuwar duniyan nan kowa yana kare interest ɗin shi akan harkar neman shi ne. Kowa ka gan shi yau Fati ba da nan ba nan bane hanyar neman ta, da ba za ka santa ba, ba za ta fito ma ta gaya ba. To Fati tana ta wani amfani da harkar neman ta, tana neman abincinta, amma su kuma mutane sun kasa mata uzuri akan wani kalilan ɗin abu da ta gaya. A bai shi, eh, wannan faɗa ne na addini, a yi haƙuri duk na ce kalilan na abu, eh, a bar shi magana ne na addini. Me yasa mutane ba za su mata gyara ta hanyar tafarkin addinin musuluncin ba, sai kuma zagi? A cikin musulunci ina aka kawo abin da yau in kai ba daidai ba ka ci mutunci na ko ka ci mutuncin iyaye na? Ina aka wannan hadisin ko ayan? A wannan duka ba rayuwa bane. Amma for my own, ina ba mutane haƙuri akan abin da Fati ta yi. In dai mutane, ni ma akwai masoya na, fans na da suka dai, eh, Fati ta kwafsa, an biyo da DM. In na kamo ma yanzu nan again, still da zan iya kamo ma chatting ɗina da Fati, za a gani ta magana, ta ce mai, "Eh Mali, see wetin something dey cause." Kamar abin da ya fara haka can ba hoton mu na da haka ko hoton ta na da an ɗauko ana ta posting, sai gashi sai tana zuwa ko yanzu nan da an buɗe message ina za a gani nan ba wani abu ne, kawai wani abin da muna rufewa ne. Sai na zo na ce mata, "Fati, ai ba sama da wannan hoton ba wasu abin da ya maka." Ta ce, "Eh, to ka gani dai abin da duka ake gudu." Amma for my own, ni ina ƙara ba mutane haƙuri akan rashin daidai da Fati ta yi. Mutane, dan Allah, in za a mata uzuri, a dinga mata ta fannin gyaran addini ne, ba ta fannin yahudanci ba ko zagi ko wani abu haka. Nan kana gani, kaga chatin ɗinmu ne da Fati duka, kuma still kamar ai kaga wannan hoton yana yawo, kuma ka gani, kana gani wannan sunan, kowa ya san sunan waye, sunan Fati ne, kuma hoton da yake yawo kenan. Amma still mutane sun ki mata uzuri, an ji bita a gaya mata gaskiya, sai dai zagi. Me kawo batun zagi a harkar nema? Kuma kowa abincin shi yake nema, kai ba ka san mata ina kai kake neman ba, kuma Kila kai ta hanyar ma da kake nema ya fi nata muni, amma kai kana ganin kamar nata ita ta bi mummunan way ne ko me. Kowa yana harkar neman shi ne. Amma jama'a, dan Allah mu yi haƙuri, zagin ya isa haka. In ba ti zaka mata gyara, bi ta DM ɗinta na Instagram, for sure na san za ta yi responding ɗinka wannan.
Wannan gaskiya ne.
To dan Allah ina ƙara ba mutane haƙuri akan abin da ya faru da Fati, ta yi ba daidai ba. Mu mun ƙara mun saukar da kai, mun ƙara ba mutane haƙuri. Jama'a, na gode.
To, salamu alaikum jama'a. Mun tattauna da wato ainihin Yon TIA, wanda aka fi sani da wato ainihin DJ AB zan ce ko, a matsayin shi na wato ainihin celebrity na karamar hukumar Lere. Abin da nake so mutane su fahimta da rayuwa abu biyu ne, ko ba haka bane? Kasancewanka celebrity ba shi zai hana ka kwafsawa ba. Kasancewanka ba celebrity ba, hakan ba zai hana ka kwafsawa ba. Saboda haka mutane, da Allah, kamar yadda ya magana, a dinga yin uzuri. Duk abin da mutum zai faɗa da hujja yake faɗan shi. Dan ya ce duk ƙaramar hukumar Lere ba celebrity kamar shi, to in kai kana ganin kai akwai ka, sai ka fito mu nuna ka, duniya ta ganka, mu gani shin da gaske ne kai ma celebrity ne ko kuma a'a, taɗi kake yi. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan lamarin maganganun da tattaunawan da muka yi. Ni ne naku Umar Muhammad Sani, wanda nake kawo muku shirin Daga Bakinka. To yau dai ga ni da AB, wato wanda na ji daga bakin shi. Ina godiya masoya, mu haɗa comment section.